Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Yau za mu kawo muku tarihin babban jigo a tarihin siyasar Jamhuriyar Nijar, wato marigayi Janar Ali Shehu, mutumin da ya jagoranci ƙasar a lokacin tsaka mai wuya, kuma ya buɗe ƙofar dimokuraɗiyya. Ga taƙaitaccen tarihin Ali Shehu. An haifi Ali Shehu a shekara ta 1940 a ƙauyen Dingazin Banda da ke yankin Walam a yankin Dosso. Ya tashi ne a cikin dangi masu kishin ƙasa, inda tun yana ɗan ƙarami ya nuna sha'awar aikin soja. A shekara ta 1954 ya shiga makarantar soja ta Faransa da ke Senegal, wato Senegal. Ya yi yaƙi a wurare da dama kamar Indonesia da Algeria kafin Nijar ta samu 'yancin kai. Bayan samun 'yancin kan Nijar a shekara ta 1960, ya dawo gida inda ya ci gaba da ƙaruwa a matsayi har ya zama janar. Bayan rasuwar Shugaba Seyni Kountché a shekara ta 1987, Ali Shehu ne ya zama shugaban ƙasa. An san shi da taken "Mutum mai murmushi", domin ya zo da salon sassauci da sulhu. Ya saki fursunonin siyasa kuma ya kafa jam'iyyar MNSD Nasara. A zamaninsa ne aka yi babban taron ƙasa wanda ya ba wa 'yan ƙasa damar faɗin ra'ayoyinsu ba tare da zubar da jini ba. Ya amince ya miƙa mulki ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a shekara ta 1993, wato Mahamane Usman, wanda babban abin misali ne na kishin ƙasa. Bayan ya bar mulki, ya koma rayuwa shiru har zuwa ranar 31 ga watan Oktoban 2011, lokacin da Allah ya yi masa rasuwa a birnin Yamai, yana ɗan shekara 71. Muna roƙon Allah ya ji ƙansa da rahama. Me kuka sani game da mulkin Ali Shehu? Ku rubuta mana abin da kuka sani dangane da mulkin Ali Shehu a sashen sharhi, wato comment. Kada ku manta ku yi liking, ku yi sharing da subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.